Tsuke fuska kawu yayi yana kallon Iyami da ke fitowa ɗaki ɗauke da robar garin tuwo da za ta gyara, ya ce, "Iyami, kina jin matar nan na faɗa min magana, ba za ki yi mata dukan da mijinta ba mijinta ba ko yayanta ma ba za su gane ta ba. Wai ni Iyami, ko dai auren nan dole ne da muka yi ne da kike wulaƙanta ni, ko kuwa talauci hauka ne?" Dariya Usi ya sake yi yana cewa, "Wallahi kawu, talauci ko hauka ne, tun da gashi nan duk ba mu da hankali." Butar da ke gefen da ya ɗauka a hasale, Usin na ganin haka ya tashi da sauri. Kawun ya jefa masa butar, bata tsaya a ko ina ba butar sai kan galan ɗin kalanzir ɗin Maman Basiru wanda za ta zuba a rishen da a ta ya kwanta. Ayyuko take ya faɗi yana tsiyayewa. Dama kawun can yayi niyyar jefawa, ya tsuke fuska ya hau masifa. Usi ya raina sa, shi yasa baya jin maganarsa. Usi kwa dariya yake yi yana kallon Maman Basiru da ke kallon kalanzir ɗinta cikin tuƙuƙin zuciya. Ta ma rasa abin da za ta ce, musamman ganin fuskar kawun. Ta san yau yanzu tana magana zai kira mijinta ya je ya sa haka kawai su je police station a musu iyaka, don aikinsa kenan cewa a je police station a yi masa iyaka da mutum. "Allah ya isa na," ta ce a cikin ranta, tana cewa bakinta ya ja mata saka baki a cikin maganar wanda ma ba su bar kowa ba. Ama da ke kokawa da kallon Maman Basiru da idanuwanta suka yi raurawa kamar ta saki ihu saboda takaici, ta saki dariya tana cewa, "Iyami, wallahi karki bari Usi ya raina ki kamar yadda ya raina kawu." Kallon Usin Iyami ta ce, "Ka je ka kimtsa idan kun gama abin da kuke yi kai da kawu. Wallahi Usman, ka daina biye wata fitinar. Iyami, ki fito fili ki ce ni ba sai kin tsaya wani layi kina kwane-kwane ba. Ni dai yanzu ban ce kai ba gaskiya. Iyami, anya kina son shiga aljanna kuwa?" Ama na ganin haka ta san faɗin nasu za su fara yi ne. Ai ta yi saurin fito da kuɗin jakarta take kamar da ke kamar tare da bakin kawu. Aiko nan da nan ta ji bakin kawu tsit ya katse yana ƙoƙarin haɗa ta. Iyami ma aiko aje roba hannunta ta yi tana motsawa tana ƙara matsowa. Kawu ya bi ta da harara da kuma ƙananun maganganu, idanuwansa masu kama da na 'yan Koriya, ya ce, "Ke Amatu, mai da kuɗin nan jaka, sai an jima zan san me za a yi da su. Tashi ki tafi ɗaki da su, maza ki je ki ajiye su." "Kawu, albashi na ne fa na karɓa a gurin aiki da niyyar belin Usi, sai gashi ba su karɓa ba saboda rawar jikin ma sun ga wani bakon su." "Na sani ai dama, ke dai tashi da su daga nan kafin wani ya wabce su, maza maza." Ai fuska jakar Iyami tai tare da cire kuɗin tana cewa, "Wallahi babu ɗakin da za ta kai su, dan na san ba albashinta ba ne ba. Amatu, ki faɗa min gaskiya inda kika samo wannan kuɗin, ai na kika same su?" Kallon kawu ta yi da ya ƙura mata idanu yana jiran jin abin da za ta faɗa, sai dai yadda ta yi da fuska ne yasa ya fahimci inda kuɗin suka fito. Ya gyara zama tare da murza idanuwansa, ya murza musu toka, ya wani matse fuska, ya haɗe rai yana cewa, "Iyami, sau nawa nake faɗa miki ki daina yi wa yarinyar nan haka fa? Addu'a ake yi Allah ya shirya mana su ya ba su abin yi. Kin ga bana son kina irin haka, sai ki tozarta ta a gaban makiya fa. Ga gida cike da makiya, ko mai muke ciki kunnuwan munafukai akan mu." Kallon takaici ta masa tare da tura kuɗin a cikin zaninta tana cewa, "Allah ya sa ku gane ya kuma shiryar da ku dukanninku." Ganin Maman Jiniyo, shugaban munafukan gidan, ta shigo ya sa ya haɗiye maganar da ya yi niyyar yi tare da ce mata, "Amatu, jeki." Tana juyowa ido biyu ta yi da Maman Jiniyo ɗin, wacce da alama daga kasuwa take, ko ɗan jakar da ke jikinta ma da abin da uban mayafin da ta yafo ba ma ta cire ba. Miƙewa ta zuba ta ɗauke kai ta wuce tana tsokanar Jiniyo da ke gefen maman ɗauke da leda, da yake yaron mutuminta ne suna ɗan ɗasawa sosai. Ko kallon maman ta ƙi saboda ganin irin kallon masifar da take binta da shi tare kuma da harara. Wannan kenan. Bakin babban gate ɗin Zabira motarsa ta tsaya. Ba tare da yayi hon ba, masu gadi suka buɗe masa da sauri. Tsananin girmama sa da suke gani fiye da kowa a gidan ne idan aka cire iyayen family ɗin. Da kansa ya fito, da kansa ya tuƙo motar saboda ya bar malam da ke gida da kuma yaransa su yi sorting ɗin matsalar da ta kai sa hannun 'yan sanda har ya kwana a station ɗin. Sake kallon agogonsa ya yi bayan ya kashe motar kafin ya fito a nitse ya rufe ƙofar ya nufi doguwar hanyar da za ta sada shi da sashen Modibo, wato mahaifinsu. Tafiyar mintuna 4 ce ta kai ta sashen. Yana tura babban ƙofar falon. Ummi na fitowa, babbar 'yar gaban goshinta, Nuratu na gefenta, kowannensu fuskarsa babu alamar farin ciki.
Wanda daga gani Ummi ce ke cikin baƙin ciki, Nuratu ke taya ta damuwa. Dattijuwar dattijuwa ce, sai dai hutu da tsananin jin daɗi da ilimi tare da gayu ya sa shekarun nata sun dai ɓoye saboda jikinta da yake da kyau sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ita ce matar gaban goshin mai mallakar gidan, saboda tsananin isa da kuma ikon da take nunawa. Cak ta tsaya bayan ganinsa, zuciyarta na ƙara tafasa da takaici, sai dai ta yi controlling ɗin fitowar fushin nata, ta kalle sa da fararen idanuwanta. Ba tare da ya kalli fuskarta ba, yana kallon ƙofar cikin nutsuwa, muryansa da ta sanya Nuratu ɗan matsawa gefe tana kama kanta saboda tsananin kwarjininsa, ya ce, "Ummi, barka da yamma, kina lafiya?" Kamalalliyar fuskarta da ke ɗauke da wani irin siririn kyau ta kalla, tana ɗan danna ɓacin ran nata ta ce, "Khalil baya ɗaukan magana ta fa. Ka fahimtar da shi ina son ya yi aure ne saboda lafiyarsa, saboda maganar ka kawai yake saurara, saboda kai ne ubansa." Tana faɗar haka ta wuce ba tare da ta tsaya jiran abin da zai ce ba, saboda ta san ba maganar da zai yi, ko za su shekara a haka ta san dai ya ji kuma ya fahimta. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ta tsana game da shi ɗin, shine tsabar miskilancinsa da take kallo a matsayin ji da kai, ganin ya fi dukkanin 'ya'yan Zabira zama successful business, shine yake wanda yake mu'amala da manyan gwamnati da kuma sarakuna. Kai tsaye ya shiga ɗakin falon na Modibo, bakinsa na fitar da sallama. Modibo ne kawai ya ji ya amsa saboda sanin yadda maganan ke fitowa a bakin ɗan nasa. Gaban Modibo ɗin ne ya zauna tare da ɗagowa cikin girmamawa ya ce, "Barka da yamma Modibo, ka yi ni lafiya?" "Alhamdulillah Mahmud, ya iyalin naka?" "Alhamdulillah," kawai ya ce tare da kallon ɗan uwansa da ke gefensa zaune, ya sakar masa wani ƙayataccen murmushi wanda duniya da shi kaɗai ne zaka iya yin doguwar magana ta fira a kaf family ɗin, har ya yi masa murmushi wanda ko mahaifinsu ma iyakacinsa da su bin umarni ne da biyayya. Amma Khalil ne kaɗai wanda ke ganin sakewar Mahmud ɗin, ciki kuwa har da matarsa wadda iyakacinsa da ita zaman biyayyar aure da kuma bin umarni ne tare da mutunta juna. Cikin murmushi Khalil ya kalle sa yana cewa, "Allah ya taimaki Zabira na huɗu." Ba tare da ya kalle sa ba ya murmusa har fararen haƙoransa suka bayyana, saboda wannan wata zolaya ce da Khalil ɗin yake masa tun suna yara, saboda ya tsokane sa ne, musamman yanzu da ya san ma karɓan watan sarautar shine abu na ƙarshe da zai yi a rayuwarsa, saboda ya tsane ta in dai a kansa ce. Gyara murya Modibo yi tare da kallon su duka suka nutsu tare da mai da hankalinsu a kansa. Ya sake gyara murya cikin ba da umarni da hukuntawa ya ce, "Mahmud, tafiyar yau Zabira ya aiko da saƙon a sanar da kai wa'adin mallakar kujerarka ta Zabira na huɗu da na bayar da sunanka ya cika. Za ka shirya komawa masarauta tare da iyalinka." A matsayin mummunan saƙo ya ɗauki zancen, saboda zuciyarsa ba ta da ƙarfi, abin da ko a mafarki bai taɓa yi ba, sai dai kuma sam fuskarsa bata nuna alamar gamsuwa ba cikin bata nuna alamar gamsuwa ba rashin ta. Khalil ne kawai ya kalle shi ya tabbatar da cewa ba abu ne mai yiwuwa ba a rayuwar ma MD Zabira ɗin. Cikin girmamawa ya ce, "Modibo, idan na je na ga Zabira akan wannan al'amarin, ina fatan ba zan ɓata maka ba." Kallonsa Modibo ya yi na tsawon sakanni kafin ya ce, "Idan har kana tunanin sanar da mahaifina ne cewa baka karɓar saƙon ba, to tabbas za ka saɓa ne." Cikin sake nuna biyayyarsa ya ce, "Insha Allah ba haka ba ne ba, kar ka damu, za ka je, amma sai ranar tafiyar ka gaba ɗaya." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya miƙe tare da cewa, "A yi da lafiya Modibo." Ficewa ya yi, Khalil na biye da shi. Suna fitowa ganin yanayinsa ya sa Khalil barinsa ya je ya samu nutsuwa tukunna, duk da babu abin da ya nuna na damuwa a tattare da shi. Motarsa ya ja ya ƙarasa sashen da yake can kusan ƙarshen babban gidan wanda yake nesa, yana yin fakin ya shigo ya shige. Zara da ke zaune a falon tare da mai aikinta ta ɗago kai tana ganinsa, ta ajiye wukar da take yanka gwaiba da ita, ta miƙe tare da ƙarasowa gabansa tana masa sanda zuwa cikin nutsuwa. Daidai shigowarsa hanyar da za ta sada shi da zuwa sama inda ɗakinta yake, ya amsa mata da madaidaicin sauti saboda bata iya wulaƙanta Ta ba, ba zai iya wulaƙanta ta ba saboda darajar aure da kuma biyayyarta tare da darajar Modibo da ya aura masa ita. Ganin yadda ta taso ɗin don kulawa ya sa ya ɗan tsaya tare da kallonta cikin ido sosai, yana ƙoƙarin bata muhimmanci, ya ce, "Ina buƙatar light abinci mara nauyi." Murmushin ƙara ganin girmansa ta sake yi saboda yadda a koda yaushe yake mutunta zamanta matarsa. Har haƙoranta suka bayyana. Ta ɗan motsa su sosai tare da kama hannun damansa a hankali ta riƙe cikin nata, ta ɗaga ido ta kalli fuskarsa da ya juya ya kalle ta ya ce, ta juya ta kalle shi ta ce, "Thank you, MD Zabira." Kallon da yayi ya ce, "Ina jira." Ya haye sama tana bin sa da kallon ƙauna, fuskarta cike da murmushi, kafin ta juya ta nufi hanyar kicin ɗin tana cewa, "Hafsat, zo ki niƙa min kayan miya a blender." Wannan kenan. Ummi tunda ta koma falonta ta zauna tana sauke numfashi, tana son saukar da zuciyarta ga wannan al'amarin da yake faruwa da ita a koyaushe. ‘'Ya'yanta kusan su ne koma baya a cikin family ɗin Zabira. Dukkanin ‘'ya'yan Modibo mata ne su 16, Khalil ne da Mahmud kawai maza, kuma su ne dukkanin wani burin Modibo ya ɗora a kansu. Sai gashi ita nata ɗan shine wani iri, sam ko ƙyashin ɗan uwansa baya yi, duk da shi ma barista ne babba mai zaman kansa, kuma yana da nasa arzikin da ya tara ba na mahaifinsu ba, amma sam bai kamo Mahmud ba, wanda duniya shi kowa ya fi sani a family ɗin Zabira a halin yanzu. Kada ku manta, masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun.